Kogon Dutse masauki ne ga bil'adama, ya kasance mafaka ga wasu halittu masu yawan gaske da suka haɗa da namun daji, ƙwari da wasu tsuntsaye. Har yanzu akwai wuraren da mutane suke zaune a kogon dutse, suna amfani da kogon a matsayin muhallin zama ko maɓoya daga abokan gaba. A wasu manyan duwatsun da ake da su a ƙasashen duniya, ciki har da Najeriya, akan samu duwatsun da suke ɗauke da kogo mai faɗin gaske da zurfin da gwamman mutane ko ɗaruruwan jama'a za su iya shiga don zama su rayu ko mafaka daga abokan gaba. Al'amarin ya kai ga a wani lokaci da ya wuce a can baya ma, akwai sarakunan da suke sanya kogon dutse a matsayin fadarsu ta mulkin zamaninsu. Garin Rano da ke jihar Kano, shalkwatar ƙaramar hukumar Rano, bincike ya nuna cewa garin ya samu shekaru dubbai da kafuwa, kuma ya kasance ɗaya daga cikin tsofaffin garuruwan da wasu cikin sarakunansa na baya suka yi fadar mulkinsu a kogon duwatsun garin a waɗancan zamuna da suka gabata, kuma har yanzu waɗannan kogunan suna nan a duwatsun Rano tare da siffofin zamantakewar da mutanen baya suka yi a cikinsu. Garin na Rano ya rayu ne ƙarƙashin dauloli guda uku da suka haɗa da daular Kwararrafa da daular Haɓe, sai kuma ta ƙarshe da har yanzu ita ke karagar mulki, wato daular Fulani. Mai Martaba Sarkin Rano, Alhaji Dr. Tafida Abubakar, da ke jagorantar wannan masarauta tun shekara ta 2004 zuwa yanzu, shi da kansa ya bayyana haka.
Tarihin wannan masarauta, sai in ce ya fara tun kusan shekara 300 kafin bayyana Annabi Isa alayhi salam. Kwararrafawa su ne wanda suka fara, wato mayaƙan Kwararrafawa su ne suka fara mulki a Rano.